Leke samfuri uku yake wa gashin sa manzon Allah. Kai na ka da kake masa. Za ga manzon Allah ya tsaga gashin sa, ya ga jan gashin yana tafiya. Can gashin kake gani ya kitse gashin ɗaya a nan ɗaya a nan, sai ga hasken goshin manzon Allah ina haske. Wani zubin kuma ya tufke ya kitse gashin nasa a tsakiyar baya, wani zubin kuma sai ya saki gashin sai ga yayi zobe a kan kafadarsa, sai ga cikon kan gashin manzon Allah nan ciko ne da shi, ya dandaɗe ya ɗan sassauko da ɗan wani retan gashi tsakanin wannan gidan da gidan, mai tsarki ɗan karan hanci ya ɗan lankwashe, mai jajayen kumatu in ya murmushi da kumatu, mai kwantaccen saje miƙaƙƙe mai gamma ya gado gado, mai ɗan kauri kaurin leɓen ƙasa, mai ɗan siririn nasaba, mai shan ruwan zuba ga da shi, mai marar zaban haƙora, mai wushiriya a tsakiya, mai ɗan nama nama a cikinta, mai tara fararen idane, mai baƙaƙe ƙan kilin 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 ɗin ƙwayar idanu, mai saka tsagan eyelashes, ina nufin makiftan idaniya, mai dankwashasshiyar gira, kai ka ce ta haɗe in ji Ummu Ma'bad, amma sai na ce ba ta haɗe ba tsabar kyau da ya rubuta tsohuwa, mai dogon wuya ga guru guru Muhammadu Rasulullah, mai cikakken nama kafaɗa, mai karankar da ƙirji, mai baga daga